A ƙarshe dai, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da ƙunshin sunayen 'yan kwamitin ƙolin tallan Tinubu Shettima bayan da aka yi ta kai ruwa rana har aka yi wa ƙunshin sunayen kiranye. Daga jam'iyyar PDP, gwamnoni biyar sun yi ɓatan dabo sama ko ƙasa ba a jin ɗuriyarsu wajen yaƙin neman zaɓen Atiku Okowa. Jagoran masu bara'ar daina kan bakansa na sai an masa waje da shugaban jam'iyyar. Daga jihar Kebbi, shirin Rana Ba Ta Ƙarya a yau ya tattauna da Honorable Ibrahim Umar Ummai na jam'iyyar PDP, wanda ya ce tafiyar Janar Aminu Bande a jihar Kebbi ce dar, don haka kowa ya taho a yi da shi fisilmika fatantin da ya tsarkake niyya tun da farkon fari. Mai sauraro, Assalamu alaikum, ga mu ɗauke da shirin Rana Ba Ta Ƙarya daga gidan rediyon tarayya na Equity FM birnin Kebbi. Mu kamo sahun shirin daga National, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma ciyaman na kwamitin farantin tallan Tinubu Shettima a hukumance ya ƙaddamar da shugabanci da mambobinsu da ke ƙunsha cikin wancan jadawali wanda aka yi ta turka-turka a karan farko kafin a zo a zauna daga baya a kanikancinsa. Duk wani who is who na APC dai an hangi fuskarsa a Abuja domin shirin fara aikin baka mu hannun yaro. Don haka ne ma shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu ya ce wannan zubi da aka yi wani kadarko ne na fatali da wasu duk shingayen 'yan adawa sai cin mulki kawai shekara mai kamawa. Idan dai mai sauraro zai iya tunawa, ko a wannan teburi mun kawo muku yadda wannan tikiti na Tinubu Shettima kifi musulmin nama da ya sha caccaka dama da hauni, gabar da yamma, kudu da arewa kafin isowa wannan gaba, inda mabiya Almasihu ke ganin ba a girka da su ba, kuma suke hasashen tun farar safiya za a ba su da igiyar zato. Wannan tarkaniya ma dai shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu na daga cikin wanda suka kashe wutar, cike da bisharar cewa su da suka kawo ɗan takara ma da mai ɗakin sa Remi Kirista ce, kuma Tinubu bai taɓa tsangwamar ta ba. Hasali ma lokaci bayan lokaci shi ke kai ta majami'a rungume da Injila ta je halaluya. Don haka ne ma ya danka gwamna Simon Lalong ragamar DG na yaƙin neman zaɓen dan dai ya yayyafa wannan ƙura ruwa. Shi ma gwamnan na Filato an jiyo shi yana cewa Fafaroma da kansa ma ya bashi izini na riƙe wannan mukami. An yi ta samun kiraye-kiraye cewa shi ma Lalong ɗin do Allah kai ya karɓi wannan mukami, amma ya fito ya bayyana wa duniya cewa ko Fafaroma na duk duniya da kansa ya bashi izini na riƙe wannan mukami, duk da cewa shi ɗin cikakken ɗan Katolika ne mai lamba aninin bauta ta San Girgori. Wannan kenan. Idan muka kutsa kai gidan 'yan lema, ana kishin kishin ɗin wai fusatattun gwamnonin nan 'yan biyar sun yi watsi da takarar Atiku Okowa bisa ƙin amincewa tumɓuke musu shugaban jam'iyyar Sanata Iyorchia Ayu daga kujerarsa. Wannan zargi na ƙoƙarin tabbata ne bisa dalili na rashin ganin su wajen yaƙin neman zaɓen wazirin na Adamawa a jihar Edo, wanda kuma bayan rashin cire musu Ayun suke kan da'awarsu na cewar an mayar musu da jam'iyyar nan ta PDP ba'ara. Yanzu haka dai shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ana ganin yayi buris da waɗancan 'yan biyar ya da kufa neman jama'a, tunda bikin magaji bai hana na magajiya. Gwamnonin da ke ba da ciwon kai dai sun haɗar da limamin su Wike da Seyi Makinde na jihar Oyo, Ortom na Benue, Ikpeazu na Abia, sai Ifeanyi na Enugu. Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar dai Mr. Ifeanyi Okowa ya ce duk da wannan gantsara da suke yi ba za su hana nasarar da Allah ya ƙadarta ba. Game da barazanar 'yan leban Obi kuwa, Okowan ya ce PDP ita ce za ta lashe zaɓe har a jihar Anambra. Duka dai cikin jam'iyyar PDP ga mu a jihar Kebbi tare da Honorable Ibrahim Umar Ummai.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Sunana Ibrahim Umar Ummai, tsohon kakakin jam'iyyar PDP na jihar Kebbi.
Kwana biyu.
Lumai.
Wannan shiri bai karɓi bakuncin ka ba, kuma kana daga cikin wanda ba su ganin zaro sai sun tanka cikin jam'iyyar nan ta PDP. Ina aka kwana ne?
An kwana lahiya lau. Abinda duk ka sa a ji ka kayi shu, to lalura ta siyasa kana yin ta gaba gaba. Ba ko shi za ka kama hitowa kana surutu lokacin da surutu bai da ma'ana ba. To yanzu aka yi magana, magana an ce jari ta yanzu ka yi ta lokacin da take amfani da jama'a. Inda an kai to ana jin mu don ina magana da yawun Janar Aminu Bande, dan takarar jam'iyyar PDP na jiha, lokacin da ya hito takara ta primary election kuma Allah ya kaddara an kai zaɓe ya ci. To kaga yanzu na za mu fuskanta zaɓe na babban zaɓe da za mu fuskanta jam'iyyu waɗanda za mu adawa da su. To yanzu na an lokacin mu hito mu yi magana, amma inda an kai hito baya, godiya tsakaninmu da mutanen da suka yi alharma ita kuma da bi mutane muna musu godiya, kuma da ganin waɗanda aka yi alharma muna zuwa muna neman ta.
Wani hali jam'iyyar PDP take ciki? Bari mu kamo sahunta daga sama. Lafiya lau kuke?
Jam'iyya duk wanda zai ce ma zai yi magana ce ma kowace jam'iyya tana ɗauke 100% to ba siyasa ta ba. Jam'iyya abin da ta gada wanga ai mai daidai wanga a ɓata, amma ƙoƙarin aka yi koyaushe tana tahiya ana ɗinkewa. To idan muka ganin tahiyar na tahiya al'umma aka so a gami sun karɓa. To yadda jama'a ka karɓar jam'iyyar PDP da bisa mataki na sama hannan jiha har kuma gehe 'yan majalisun jihohi, to magana babu abin da za mu cewa illa Allah ya sa albarka. Muna ganin haske ƙwarai da kuma Allah ya sa muna ganin nasara ta yi, kuma Allah ya ba mu ita.
Wancan zaɓe na shekarar 2019, ɗan takarar ku Atiku Abubakar ya sha kashi hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jam'iyyar APC. Har wala yau shine ɗan takara a shekarar 2023 ga mai yawan rai gobe kenan, kuma zai kara da Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC. Ya tsohon PRO ya kalli wannan karan batta?
Haji Umar, wannan karon batta ba wani abu na mai ban mamaki ba, domin Alhaji Atiku Abubakar ya sha yin takara, kuma wanda duk ya dibi kur'un da ya samu inda an kai to baya an ce ba a son Toronto ne, in Toronto ne aka yi Atiku ya ci zaɓe. Amma dai al'amari wannan wanda ya zama kai mai biyayya hake da ƙasa, ya an kai da sakamakon zaɓe za ka tai har kotu, in kotu ta matakin Allah ya isa ta yanke hukunci ga abin da aka ɗauka. Amma duk wanda ya kalli rawar da Atiku ya taka 2019, ƙarfin Muhammadu Buhari da mutane na kallo ne da kingi, to ya zan cewa yanzu ba shi na ba ko kingin da gare kaka sun kasance da Atiku 2019, bale yanzu wanda an ka ɗauko an ka aza, wanda muna ganin insha Allah rabbi ba sa a takarar Atiku Abubakar na ba, insha Allah rabbi za mu kase cikin sauƙi ko mu yi nasara.
Jihar Kebbi ana ɗan jin kace na ce a jam'iyyar PDP, ita ma haka za a ci gaba da tafiya ɗin, ana tunka ana walwala ana rarrashin wannan wannan na kucewa.
Haji Umar, duk wani ɗan jam'iyyar PDP da wanda ka nazari na siyasa ya sayar da jihar Kebbi ke tahiya da jam'iyyar PDP. Ai duk mutanen Kebbi abin da a bisa gare su in 'yan siyasa na ma a samu canji mai kyau sai su wa Allah godiya. Jam'iyyar PDP inda aka yi toho sun ɗauke ta an gama da ita. Kullum cewa aka yi anshuwa na an anshuwa nata. An ta tai haka da inda an kai to dan jam'iyyar PDP yake da za a yi zaɓe jihar Kebbi dogon armashi don ƙarhi ya karkata gehe guda. Amma ai duk wanda ya kalli bakin zaɓen da an kai na ƙananan hukumomi zuwa yau, yadda biyar da jam'iyyar PDP ƙarhin ta ƙarƙashin ta ya dawo, to duk ɗan jihar Kebbi na murna da zaɓen za a yi, don an san za a haɗa ƙashi da ƙashi, za a haɗa ƙarhe da ƙarhe, za a yi zaɓe wanda mutanen jihar Kebbi za su tabbatar da an yi zaɓe. Ai babu abin da a siyasa illa ko yaushe da cewa akwai jama'a, akwai waɗanda aka yi karo mai kyau, to nan za ka gani an siyasa mai ma'ana. Ina mai tabbata ma siyasar PDP ko dibeta ya san ta shirya tsaf, don haka shirya take ta yi karo, kuma insha Allah rabbi za ta yi nasara.
Kuna magana ko da yaushe kun shirya, amma abin da ake gani har yanzu ba a tsagaita wuta domin yi muku ɗauki ɗaiɗai cikin jam'iyyar nan ba. Wannan ba na ƙasa ba ne da yake ƙara tunkara ku? Zaɓe na ƙaratowa amma kuma ana muku tsaman tsami.
Wato akwai wani abu guda ya kamata mutane a ce ko shi ana zazzan siyasa ba to a ɗaya ka yanzu a to ana hira ba, in kai hira mutane za su lisa ta su gami ta kadushi. Siyasar Najeriya ɗauki ɗaya ɗaya da aka wa jam'iyyu ba abin mamaki na ba. A sashe ya nuna masana siyasa na duniya sun nuna babu ƙasar da aka ɗauka 'yan siyasa waɗanda ba ra'ayi wuri guda akwai ba. Yau kana ga jam'iyya, gobe kana ga Najeriya irin Najeriya. To in ma koyi muka da ƙasashen da sun ka ci gaba da muka koyi da siyasar su. In kana cikin jam'iyya gudan nan ita ta hake iyaka dai an ka tsaye ɗan takara wanda bai yi gamshe ka ba, zaka iya hito da hili ka faɗa mu jam'iyya ka baka tare da shi. Amma nan wani canjin sheka da aka yi ba abin mamaki na ba. Kakka ce ana ɗawa PDP ɗauki ɗaya ɗaya. Kakka manta sanatoci waɗanda ka ci guda biyu waɗanda kowa ya san ƙarhin su, akwai wanda ya gwamna, akwai kuma wanda mallama har takarar gwamna ya nemi cikin jam'iyya mai gwamnati, da kuma irin 'yan majalisar tarayya da majalisar jihohi da jam'iyyar PDP ta ansa, to baka gama su da abin da taka ansa cikin jam'iyyar PDP. Ai su kansu inda an kai to ai sun ce jam'iyyar PDP an suɗe, an ɗauke duk wanda a a ɗauke, to waɗanda ba kowa ba da aka ɗauka, mu ko waɗanda a wasu su ɗauka dawo cikin mu.
Amma ba ganin dubunne ake karɓa sai a ce 2,000 da kaza, 5,000, kuma yan PDP zalla sun dawo cikin jam'iyya mai mulki, wannan ba babban ƙalubale ba ne?
Haji Ubanni da jam'iyya mai mulki da tamu, duk wanda ka zuwa wajen taro ya ce an ashi mutum kaza, ni abin han mamaki ya kaba. Domin ƙaryar ka kurin ka kuri'arka in membership gare ka taka, kakka ɗauki cewa ba al'amari na na bauta ka ɗauki mutum ya zan bawan kana ba. Al'amari duk da matarka ya kamata a ce tana da yancin kanka. Ni ina mamaki waɗanda ka bari jam'iyya so ce sun bar jam'iyya da mutum dubu kaza. Kai ce kai ka bari, in ka bari muhimmancin kai nuna ka ran zaɓe ka ka bi mutane. Amma duk wannan abu in kullun cewa aka yi ƙirga abin da PDP ka cewa ta ansa ko APC ta ansa, to ko al'ummar jihar Kebbi in kalli sai waɗannan sai da aka faɗi ba su kai yawan haka nan ba.
Mu duba wannan jigajigai daga lissafa a yankunan jihar Kebbi, misali sanatoci da kuke da su, duk da Kebbi ta Kudu ba ku da sanata, amma kuma kuna ɗan takarar da kuke bugun ƙirji da shi. Waɗannan suna iya zama wata turba da kuke ganin haske a zaɓen da ke tafe?
Bar abin da kullum mutum kwatantawa in ka cewa na cikin kami arawar da ya taka. In ka ce yanzu misali za ka yi magana sanata Adamu Aliero, ai ya yi gwamnati tenuwa biyu, sannan kuma ya yi sanata ya kai wajen sau uku. To in ka dibi wanda jam'iyyar APC yau za su kuri da shi, misali mai girma gwamna, shi za su takara da shi. Sai ka tsaya ka diba a Aliero ya yi gwamna, shi gwamna mai ci ya yi gwamna. Sai ka dibi alherin da mutane sun ka samu shekara 8 zai ka fito haɗawa, shekara 8 wani na mutane suka yi samu alfanu. To dan siyasa in zai dibi waɗanda alfanu zai duba ya diba. Ka san dan siyasa fa shi ka mutane suna. Ni zan faɗi wani abu biyu yana wakin gisu faɗi nasu. Na san yau nan inda nake shiyan mu akwai wata gota duk zaka magana ka zaka cewa ko shiyar nan zaka tai sai ka ce zaka tai gota Aliero. To kaga yawa kai da suna da wani aiki da yawan da aka faɗi suna dai. Sannan in zaka tai misali ka tai Aliero Quarters, in zaka magana zaka ce Aliero Quarters, na kawo ba guda biyu.
To sai mutane su ko su duba shi gwamna mai ci akwai wani abu da ya laƙaba kai ne suna wanda sunan na ya bi shi. Don kaga yanzu ko ba koyo to cikin gari in kace akai da gota Aliero ya san inda zai kai ka, in kace akai da Aliero Kwarsa ya san inda zai kai ka. To shi wanda suna na yawa kai ne wanda zai abin nan. Sannan da sun kai sanatoci sai ka tsaya ka azabi sikeli, mutane su zaɓa maka kansu abin da yayi. In ta da kaɗin ƙuri'a ta zan dubi dacewa Aliero, zan dubi dacewa gwamna mai ci. Don me naka faɗin Aliero har yanzu shi ya ɗan takarar PDP, an ce ana shari'a kotu, amma sai ka diba ka gani sunan wa yake wajen hukumar zaɓe. Sannan kuma in har shari'a aka yi, sai shari'a ta kai har matakin shari'a koli. Don haka PDP in za su magana ba su magana wa ɗan takara, za su yi magana wanda suna ne yake ga hannun hukumar zaɓe. To sai ka tsaya a kwatanta, sai ka diba shi ko Mallamawa da shi da wanda aka tsaisuwa takara cewa aka tsaisuwa. Sai ka tsaya ka dibi mina na kowan su yayi. Wanga yayi sanata, wanga yayi dan majalisar tarayya. Da ya sanata sai ka dibi girman aikin mi yawa mutane ne. Wanga da ya dan majalisar tarayya akwai in mutane na dubi cewa cancanta suka dibi, to za a yi abin da daidai. In dan PDP bai yi abin da ya cancanta ba, su ya sai su ɗau wanda duk yayi abin da ya cancanta.
Kalli ɗan takararka na gwamna a jihar Kebbi, Janar Aminu Bande mai ritaya. Shi kuma wace bishara za ka yi wa al'ummar jihar Kebbi dangane da ingancinsa da kuma kyawawan manufofinsa wanda wala Allah al'umma su za su duba?
Alhaji, abu na kamar ka tai hagen dambe, sai kaga an ga bakon dan dambe ba a san shi ba, sai kaga makaɗi ya kiɗa mai turu ya ce bako ba a san halinka ba. Janar Aminu Bande mutum na wanda soja na, kuma Allah ya kaddare da ya soja ya tashi da tarbiyya ta soja mai kyau, kuma Allah ya saya aiki da cikakken shekaru ya kare da mutunci. To mutum na da ya shigo siyasa ana ganin ne gashi bako. To in ka dibi yadda Allah ya shiga cikin al'amari da kuma yadda mutanen jam'iyyar PDP jihar Kebbi sun kai da Aminu Bande, to kai ka san wani abu na daga Allah. Mutum da ya aje kakin soja cikin wata 6 ya toye takara, waɗanda ka ganin cewa sun daɗe cikin jam'iyya su ka yi ko su ka hanawa. Allah ya kaddari an ka tsaye sai ɗan takarar gwamna. Kai ka san wani abu na wanda in da kana ganin dai ba to yanzu kowa zai karo da shi yana shakku dai. Don in dai yana iya zuwa ɗauki tiket ta zama ɗan takarar gwamna cikin jam'iyyar PDP, jam'iyyar adawa, da akwai masu gwagwarmaya sosai, to ka san cewa da kowa zai karo sai ya shakkun karo da shi. Don haka mun san yadda tsari ne yake, yadda al'amari ne yake, da kuma ya hito da takara muna niyya mai kyau. Mutanen jihar Kebbi na kallo, kuma insha Allahu rabbi zai ba mutane mamaki kamar yadda ba su mamaki ga lokacin primary election na jam'iyyar PDP.
Kafin ba da mamakin ko mu'amalarka da shi ka hangi shi a ra'ayinsa akwai wasu sassa da idan Allah ya ba shi dama zai mai da hankali domin ya ga cewa jihar Kebbi ta kai labari.
To abu guda naka yadda da Janar Aminu Bande, lokacin da ya zagaya ƙananan hukumomi 21 wajen neman alhurman yan PDP tsaye da shi da neman ka ya zagaye. Ni ma a mai magana da yawu ne sai na gabatar sai sannan ya magana. Kalaman da yake da maganganun da yake na duk gano yana iyawa. Mutumin da ka cewa ya hito takara tsakani ne da Allah, to bar shi da Allah. Ya faɗi ya hito tsakani da Allah, kuma cikin maganar da yake yan siyasa ma su yi ta ƙalubale ne. In yayi magana sai ya ce in alkhairi na gare da jama'ar jihar Kebbi Allah ya bashi, in ba alkhairi na ba Allah ya mai abin da ya zama alkhairi. Na sha ganin yan siyasa wace sabbe da kace in alkhairi Allah ya ba kuma sa zan alkhairi. Yace to ni ban wannan addu'a ɗaya sai na sa ya zan alkhairi gare da al'ummar jihar Kebbi, in ba alheri da ba Allah ya yi mai abin da ya zama alkhairi. To duk wanda ya sa Allah ga al'amari ne gaba kuma ya zan cewa yi tunanin cewa abu in ba alkhairi na ba Allah ya zaba wanda ya zama alkhairi, to abokin tahiyana. Kuma na tabbatar da kudurori ne da matasa da tsahi da maza da mata da harkar noma da duk wani fanni da ya shafi jihar Kebbi. Ya hidda littafi wanda insha Allah rabbi za a yi launching ne, to za ka gano cewa yana da kyakkyawan manohi wanda in an ka zaɓai gwamnan jihar Kebbi kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Daga ƙarshe, ya za ka kwatanta shi da sauran abokan takara?
Kwatanta shi da zan yi gaskiya sauƙi gare ta. Zan yi wani abu da na rambaɗa ya yi cikin waƙar da yawa dokin kuwa na Sarki Isa, wato ɗan Hilinge, ya ce wai dawakin ganin suka da sun hukun haniniya bari gobe ta zanta banza bai tsere musu daga yazo. To insha Allahu rabbi Janar Aminu Bande da tsarin da mun ka gani nashi waɗanga 'yan takara zai takara da su, zan yaba gwanina insha Allahu rabbi in dai al'ummar jihar Kebbi cancanta suka so. In gasa kuɗi ta Janar Aminu Bande bai yi, in gasa ƙarfin gwamnati ta Janar Aminu Bande bai iyawa, amma yana da mutunci. Mu ko muna da abin da ya gwamnati ƙarhi, yana da abin da ya kuɗi ƙarhi, don muna da addu'a da kyakkyawan manufa.
To amma Ibrahim Umar Umai, menene hasashenka ko tabbaci da zaka ba mai sauraro cewar dan Janar Aminu Bande mai ritaya kai bantansa takarar nan da yake ta kujerar gwamnan jihar Kebbi yana iya kawo ci gaba ta fannin siyasa da kuma bunƙasa jihar?
Kyakkyawar juma'a to larabar ta aka gani alama. Haji Aminu Bande na da manufa masu kyau, amma abin da muka faɗi ko yaushe manufa ta mai kyau ta kawo shugabar jihar Kebbi da siyasar jihar Kebbi. Batun canji da aka ganin cewa kaka za a iya kawo canji. To wanda duk ya dibi abin da ya faru 2015 ga 'yan ƙasa, yanayin da wannan lokaci ba tunanin aka yi mai a canji da alkhairi ba. Ko bugi iska jin ɗaya haka ya ce canji canji canji, wani in ma kace canji da alkhairi ya ce ai mun sa abin da za mu shi zai zama alkhairi. Jam'iyyu PDP da kingin jam'iyyu da ƙarfi. Inda an kawo shekara guda in kace waɗannan da 'yan takara su za su zama 'yan takara, to zai zama wani abin mamaki ga wani. To kaga tun nan an fara samun canji. Ko yaushe in ana magana ka yi magana kuma a kawo tauhidi na ai magana ta ƙwarai. Za ka yi magana ya zanta zan wata.
Illa. Daura ka haka jin yaro tsakanin da yaro na shan mata ko suna hira suna tsalgwar juna, sai ka ji wani ya ce Allah ya kawo ma ciwon rashin cin nama, ko kuma wani Allah ya kawo ma ciwon kyamar hura. To yau Haji Umar, yau da gobe kaka ta kasance haka ɗaya a ɗauki mutum, in an ɗaukai sai kaga an kai shi asibiti ko wani abu, a ce likita ya sa ma dokar kakkashi hura, kakkashi nama, don yana sa ciwon kaza, yana sa rashin lafiyar goyar kingin su. To kaga addu'o'in da an kai a baya da ya zan ba tsaya an ka sa tauhidin Allah ciki ba, to kaka ta kasance, Haji Umar.
To amma abin ban mamaki bara Umar Ummai Bana, wai 'yan jam'iyyar PDP ku ne da tauhidi haka?
A hadarin da ya ba kashi baya da kaga hadarin abin ga ya taso, mi za ka yi illa kama kanka? Ai yadda yanzu ya zai yan ƙasa da malamai da kowa da majalisi da zama da sauransu, wa duk kaje na addu'a zo addu'a alheri ya kai. To kaga insha Allah rabbi addu'o'in nan da aka yi da alkhairi da Allah ya sa an ka tanka da yan takara an ka sa ya zama kuma dan takarar mu Jira Aminu Bande ya shigo ciki, to muna da ƙarfin gwiwa bi iznillah ta Allah, Allah zai tashi addu'an nan ta alkhairi, don duk inda Jira Aminu Bande ya tai abin da ya roƙo alkhairi gare da alkhairi jama'a jihar Kebbi. Don haka ina tabbata ma za mu hito zaɓen gar ƙarfin gwiwa, kuma insha Allah rabbi Jira Aminu Bande shi zai shi zaɓe cikin sauƙi.
Tsohon kakakin jam'iyyar PDP na jihar Kebbi kenan, Honorable Ibrahim Umar Ummai, a wannan zantawan mu da shi ta cikin shirin Rana Ba Ta Ƙarya daga Equity FM Birnin Kebbi. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, muna amfani da wannan dama don isar da saƙon sanarwar gayyatar dukkanin 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Kebbi cewar akwai tattakin goyon baya na mutum miliyan guda, 1 million man march, a cikin garin Kamba a ƙaramar hukumar mulki ta Dandi, inda za a ɗunguma a tashi ayarin jerin gwano tun daga gidan Eji bakin kotun majistare zuwa mazaunan Honorable Zumbo da ke gidan taki kusa da dutsen gida. Za dai a gudanar da wannan tattakin 1 million march na 'yan jam'iyyar PDP zalla ranar Asabar 29 ga wannan wata na Oktoba 2022 da misalin ƙarfe 4 na yamma. Mun karɓi saƙon sanarwa ta hannun shugaban ƙungiyar sauya canji ta Movement for Positive Change na jihar Kebbi, Ismail Ibrahim Kamba. Ku tare mu cikin shirin Rana Ba Ta Ƙarya na gaba idan Allah ya so. Godiya ta musamman ga dukkanin abokan aiki, musamman Imrana Musa da ke shiryawa. Umar Sani Kofar Na Isa da na gabatar ke cewa ku Umar Sani Kofar Na Isa da na gabatar ke cewa ku huta lafiya.